Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacce shahararren haziƙin matashin malamin addinin musulunci nan, wato a Sheikh Imam Munir Adam Koza, inda Sheikh Imam Munir Adam Koza ya gabatar da wani muhadara ta musamman akan abubuwan da yake faruwa a halin yanzu, wanda a yanzu haka bayan fitowar Wahabiya, Salafiya, Izala, suke ƙoƙarin nuna mutane cewa sufaye ba addini suke ba, ba akan gaskiya suke ba da sauransu. Sheikh Imam Munir Adam Koza ya yi bayani sosai don fahimtar da al'umma ainihin sufanci da 'yan ɗariƙa da sauransu, saɓanin yacce a yanzu haka aka samu wasu mutane suka ɓullo suke ta ƙoƙarin ta ƙarya da gaskiya sai sun kushe su, sun nuna cewa ba su ne suke kan addini na gaskiya ba da sauransu. Insha Allahu dai ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka ta Zumuncin Mu TV don jin yacce a Sheikh Munir Adam Koza ya bayyana abubuwa filla-filla. A yi sauraro da kallo lafiya.
Abu ne da in ba dan lalacewar zamani ba ma, kamar wannan ya kamata zama ma'alumun bi darura. Wai sufaye su suka gina duniya. In an ce duniya a wurin musulmi fa, addinin shi shine duniyar shi. Duk wani abu da za a ce wannan ba ɓangaren duniya ne, shi musulmi mumini yana kallon muhimmancin shi, ta ya zai iya taimakon shi a cikin addinin shi, ta ya zai iya ba shi gudunmuwa don addinin shi ya samu zama. Wannan shine duniya a wurin mumini. Da aka ashe da aka ce sufaye su suka gina duniya a dukkan ɓangarorin rayuwa, ma'anansu sufaye su ne suka ba addinin musulunci dukkan gudunmuwar da yake buƙata. Bai idan wannan ne, abu ne da bai kamata ma a ce sai mutane sun kasa kunne sun ji labarin ya abin yake ba. Amma na san me ya jawo wannan damuwa. Ƙila abin da ya jawo damuwar nan baya rasa nasaba da yanzu yadda aka jahilci maudu'in tasawuf ɗin kanshi, aka jahilci su wane ne sufayen. Ƙila, wallahu a'lam, dalilan da suka jawo haka dalilai ne masu yawa. Daga ciki akwai abin da aka gada a duniya tun ba yau ba, shine taqlibul haqa'iq. Abin da yake fari sai amfani da farfaganda, sai a maida ce a maida maka shi baki, kuma a yi ta yaɗawa, a shirya ƙarya a kai, a yi ta maimaitawa, bisa ka'idan wani mai faɗa da yake cewa ikzib waqzib waqzib asa an yusaddiqaka nas. Ka daure ka samu wata ƙarya ɗaya ka riƙe, yau ka faɗe ta, gobe ma an yi taro ka maimaita, jibin ma an yi taro ka maimaita. In kana ta faɗa, kana ta faɗa, kana ta faɗa, wata rana wasu za su ce anya dai maganar nan ba gaskiya ba ne. To ta yi ɗaya daga cikin dalilai mafiya girma da suka kai yanzu har mutane sun jahilci sufanci, sun jahilci sufi, wannan ka'idar ce aka yi amfani da ita ba tun yau ba. Mu a ɗan iya tashin mu da shekaru kaɗan kafin zuwan mu, mun san cewa duk mutumin da yake musulunci, to mu a yankinmu nan musamman, yana musulunci ne akan abu guda biyu, ko da bai fito ya faɗa ya ce yana da intima'i zuwa ga waɗannan ababe biyu ba, to amma dai tatbiqin shi na addini ya bayyana a wannan masharbin yake, akan sufanci, akan malikanci. Duk wanda yake musulunci baya da shekara 40 abin da ya baya, ko bai ce maka ni batijjane ba ne ko ni baƙadire ba ne, ayyukan shi dai ya nuna musuluncin shi yana yi ne a bisa koyarwar tasawuf. In aka dawo makarantar fiqh, yana yi ne a bisa koyarwar malikiya, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, ko ya sani ko bai sani ba. Da aka zo ta ina aka fara canza abubuwa, sai aka zo aka fara magana jefi-jefi, sai a ƙirƙiro ƙarya, sai a liƙa a ce ai sufaye koyarwarsu kaza ne, ai sufaye suna cewa kaza, ai sufaye suna aikata kaza.
A daidai lokacin da malamanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, sai suke ce yanzu wannan ƙarairayin da ake faɗa ana cewa kaza kaza, akwai wani mai ƙwayar hankali da zai iya ma sauraron wannan maganar balle ya yi zaton gaskiya ne ko ƙarya? Ai duk mai hankali da ya ji ta ya san ƙarya ne. Da aka sai ba su ce komai ba. Suna ganin ƙwaƙwalwa da fitra salima da Allah ya ba ɗan adam ta isa ta ba shi gudunmuwa ya gane ƙaryar abubuwan da ake danganta wa sufanci ko da bai yi karatu ba. To su kuma waɗancan mutanen sai suka yi amfani da wannan ƙa'idar, sai suka yi ta maimaita wannan ƙaryar, suka yi ta maimaita wannan ƙaryar, a ce sufaye suna cewa kaza, a ce sufaye suna aikata kaza, a ce shehannai suna kaza. Yau abun mamaki, waccan ƙaryar da aka yi ta maimaitawa shekara 40 ko 30 tana nema yanzu ta shiga zukatan mutane, wai har sun fara tunani a faɗa musu menene asalin sufanci. To wannan ta sanya ina ba da misali, kamar limamin gari ne, kowa ya san shi da karamci, ya san shi da ingancin addini da aƙida, ya san shi da nagartan ɗabi'u da hala, ya san shi da ilimi. Sai aka samu wasu 'yan shirzima, wani 'yan mutane kaɗan suka ce sun yi shirin za su ɓata wa liman suna a gari. Sai zama da sai an zo wurin taro an zauna, jama'a sun zo sun zagaye liman suna girmama shin nan, sai wani ya tashi ba kunya ba tsoron idan mutane, sai ce, su liman kenan." Duk mutane ba su san me kake aikatawa ba, da sun san me kake aikata ba za su baka wannan girman ba. Sai ya kirkiro ƙarya, sai ce liman yana kaza. Liman sai ya tunani, yanzu wannan magana ta wane ya shekara da shekaru ina garin nan ba wanda bai san da ba, wa zai koma ta kan maganar wanan nan? Dan haka baya buƙatar sai ya kare kanshi ya ce ƙarya kake mun abin nan da kake faɗa a kaina, baya buƙata. Amma da yayi shirin nan, washe gari mutumin nan ya ƙara maimaita, wata rana ya maimaita, yayi ta maimaitawa. Ƙarshe abin da zai faru, mutanen gari za su fara tunanin anya maganan wane ba gaskiya ba ne? Dan fa yadda ake ta maimaitawa liman yayi shiru fa akwai yar ƙamshin gaskiya, ya kamata ko so ɗaya a jin me liman zai ce. To wannan shirin da magabatanmu suka yi shi ya sanya har yanzu kwakwalan matasa suka fara yarda cewa sufaye ba su ba da kowace irin gudunmuwa a cikin gina addini ba. Hasali ma wannan masu sauƙi-sauƙi kenan. Akwai waɗanda suna tunanin in an ce sufi shine mai keta shari'a, mai ƙin sallah, mai cakuɗa maza da mata, mai cewa komi Allah ne. Yau akwai matasa da yawa da ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu in an ce musu sufi wannan yake fara zuwa. Lokaci ya yi lallai dole ba za a iya gane gudunmuwar da sufaye suka ba addinin musulunci ba har sai idan ma an san su wane ne sufayen. A tasawuf ya kamata mu san ba wani abu ba ne wajen addinin musulunci. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shahararren hadisin nan da muka sani da ake ce masa hadisi Jibril, da ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akhbirni anil islam, sai ya bashi labarin menene musulunci. Ya dawo ya ce masa akhbirni anil iman, ya bashi labari menene al iman. Ya dawo ya ce masa akhbirni anil ihsan, ya bashi labarin ihsani. Waɗannan ababe guda uku gidaje ne daban-daban, ko in ce ɗakuna ne daban-daban a cikin wani babban gida. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na Umar, atadri man sa'il, ka san wane ne da ya zo ya tambayoyin nan? Sai na Umar ya ce Allahu wa rasuluhu alam. Sai manzon Allah ya ce fa innahu Jibrilu atakum li yu'allimakum dinakum. Ashe daga nan sai aka fahimci addini, wannan addini din wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da cewa duk wanda yayi wani abu wanda ba addinin musulunci ba Allah ba zai ansa ba, wan yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. To akwai ababe ne guda uku suka haɗu suka yi addini: akwai al-islamu, akwai al-imanu, akwai al-ihsan. Wannan ihsan din shine martaba ta tasawuf. Da haka ashe yau da wani zai cire tasawuf daga addinin musulunci to ya gurgunta addini.
Ya zama addinin bai cika ba. Ya kamata mu fara sanin wannan. Don haka idan muka fahimci wannan, sai mu ce tun da Allah yake yin musulmai tun daga zamanin manzo Allah, mu ɗauka daga wannan zamanin, to musulunci yana haɗe da sufaye. Don haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne sufayen farko a addinin musulunci. Wannan zai ƙara bayyanar mana idan muka kalli a muƙaddimar Ibn Khaldun da ya zo yin magana akan tasawuf, zai ƙara fito mana da wannan ma'anar a fili. Sai cewa yayi asalin da aka fara samun wata jama'a ana danganta musu wannan mustalah ɗin na at-tasawuf, ko da yake da sunaye daban-daban, a ce musu az-zuhad, a ce musu al-ubbad, a ce musu as-sufiya, da sunaye daban-daban, amma dai dukansu ma'ana guda ɗaya ne. Sai ce menene asalinsu? Sai ce asalinsu zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban Annabi Muhammad sun anshi musulunci ne gaba ɗaya daga wurin manzan Allah, wanda a cikin musuluncin nan dukkan wani abu da yake ma'ana ne na musulunci sun haƙaƙa shi. Ya ce haka aka rayu zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Tafiya ta tafi, zamanin sai na Abubakar ana haka, zamanin sai na Umar ana haka, har zamanin khulafa'ur rashidun, al-khulafa'ur rashidun. Ya ce bayan nan da aka shigo zamanin sarakuna, sai wani abu na san duniya ya fara shigowa, sai ya zamana an fara facaka da dukiya, an fara maili zuwa ga duniya, gina manyan gidaje, nishaɗi, nesanta, an fara nisa da koyarwar addini, an fara komawa duniya ita ce aka fi ba fifiko. Ya ce sai aka samu wasu mutane, sai suka ce su kam yanzu wannan lamarin da suka ga al'ummar musulmi sun koma kan shi na gasa cikin duniya da neman morewa rayuwar duniya, ko da zai ci karo da koyarwar addini, su ba za su iya yi ba. Don haka za su zo su wanzu akan koyarwar sahabban manzon Allah na a nemi duniya ta hanyar halal, a yi amfani da abin da ya samu a duniya don a taimaki addini, ba a riƙa amfani da sunan addini don a gina duniya ba. Don haka su sai suka koma gefe, suka nesanci waɗannan mutanen duniyan. Sai a wancan zamanin sai aka fara musu laƙabi da zuhad, wai masu gudun duniya. Sai ce amma sun guji duniya ne don su koma koyarwa sahabban manzon Allah, su koma yin musulunci yadda ake yin shi zamanin Annabi Muhammad. Wannan fa ba Jawahirul Ma'ani ne nake faɗa ba, ba Kashiful Albasu nake faɗa ba, muqaddima ta Ibn Khaldun. Idan ka kalli wannan bayanin da Ibn Khaldun yayi, zaka fahimci cewa ashe asali a cikin sufanci shine wata al'umma da ta ga mutanen duniya sun fara gurɓata, sun fara maili zuwa ga duniya, sun fara nesantar Allah, suka ce ba za mu bi ku cikin wannan sharholiyar ba, za mu koma mu yi rayuwa irin wadda ake zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya ce to wannan su ake cewa zuhada a wancan zamanin, sunan su yayi ta cancanjawa har yanzu ake ce musu sufaye. To idan muka fahimci wannan bayanin, muka gane su wane ne asalin sufaye, in ji Ibn Khaldun, su ne waɗanda har gobe sun yarda za su yi rayuwa irin wadda aka yi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To in ka gane wannan, sai mu ce maka to farkon waɗanda suka fara gina duniya a tarihin musulunci su ne sahabban manzon Allah. To wallazina taba'uhum bi ihsanin su ne waɗannan sufayen da ake magana. Ashe zaka ce yau duk inda ka ga wani sufi, kamar photocopy ne yake maka na rayuwar da ake zamanin Annabi Muhammad. To wannan sai idan ka ce natijar, in ka ce ashe sahabbai su ne sufayen farko, ba kai kuskure ba, saboda wannan ma sun samu sunansu na sufaye don ƙoƙarinsu na koyi da rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma mu sani, kafin mu yi nisa, ya kamata mu san cewa shi tasawuf ba jam'iyya ba ne. Idan mun ce jam'iyya, ina nufin ba wani fati ba ne da aka zo aka ce duk wanda ya zo ya yanki membership, ko yake aikatawa sunan shi sufi. Ba haka ba ne. To a nan idan an samu wasu mutane Sun zo suna yaƙar tasawuf. To ya kamata mu fara tambayar su me suke yaƙa. Sai su ce mun ga wasu mutane suna cewa kansu sufaye amma ba sa sallah, su muke yaƙa. Sai mu ce ai mu ma tare muke yaƙan ku da su, tare muke yaƙan su da ku, mu ma ba mu yadda ba. Kai kasancewar sun ce mu sufaye ne bai mai da su sufaye ba. Abinda ake so tsarkin zuciya. Duk abin da zai kusata ka da Allah, ya nesanta ka da hanyoyin da za su yanke maka igiyar saduwa da Allah, shi ake cewa sufanci. Shi yasa Maulan Mushawul Islam wa Sa'adatul Anam radiyallahu anhu, farkon abin da ya fara rubutawa da alƙalamin shi da sunan talifi shine Ruhul Adab. Wanda da yawa ya kamata mu tsaya mu kalli Ruhul Adab, mu yi masa duba na tsanaki. Menene dalilin da yasa Shehul Islam radiyallahu anhu ya zaɓi ya zama shine farkon talifin shi? Ta iya yiwuwa ka ce kamar ya tsara wa kanshi manhajin rayuwar shi akan koyarwar tasawuf. Yau idan ka ɗauki littafin Ruhul Adab shi kaɗai, ya isa ya maka determining wane ne sufi a aikace, wane ne sufi a baki. Kuma mun sani Shehu radiyallahu anhu ya yi maganganu da yawa irin wannan. Yana cewa akwai a cikin Jawahir Rasail ya kawo wata magana kwatancin wannan, ya ce da yawan mutane tasawuf sufancinsu yana akan harshen su ne. To haka abin da yasa na shiga wannan dan in mana bayanin cewa idan mun ce sufanci, muna nufin sufanci a aikace, shi muke magana a kai, shi muke karewa, shi muke isar da saƙon shi, ba sufanci na fatan baki ba. In an samu wani mutum ya yi amfani da sunan tasawuf ya je ya yi abin da ya saba, wato shi kam ba wai ya je marhala ko martaban ihsani ba, a cikin Islam ma bai samu ajin zama ba, kaga wannan ya faɗi abin da ya ga dama ne, kuma shi ya yi wa kanshi abin da ya yi, bai taɓa sufanci a hakika ba. Sufanci yana nan a sufanci, shi wannan shi ne ya yi abin da ya yi. Don haka idan muka ɗauki wannan, Ibnu Taymiyya da kanshi a cikin littafin da suka tara da sunan shi Majmu'ul Fatawa, ina zato a mujalladi na 11, ya yi maganganu masu zurfi, masu faɗin gaske akan su wane ne sufiya, menene sufanci, menene asalinsu. Za ka ce maganganun shi kamar ƙarin bayani ne da sharhi yayi akan wannan maganganun da na kawo na Ibn Khaldun. Daka ko Ibn Taymiyya, duk abin nan da ake ta yadawa, Ibn Taymiyya bai yaƙi sufanci a matsayin manhaji ba, ya yaƙi wasu ababe ne da ake shigarwa da sunan tasawuf. Allahumma abin da ya yaƙan, ya yaƙe shi da ilimi. In na ce da ilimi, ya san abin ko bai san abin ba, dan tun da shi ba harkar ya shiga da zurfi ba, ya karanta ta ne a littafai, ba dole ne ya san wasu ababe ba. Kila zai iya yin inkarin abin da ilimin shi ne bai kai ba, wanda da sai mu faɗa masa abin da Shehu Usman ibn Fodiyo ya faɗa cikin Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa, cewa a babi na ƙarshe na 33 wanda ya kan tasawuf ko yake ce duk mutumin da bai mumarasan ilimin nan na tasawuf ba, bai san shi ba, ya ce to shi wannan a gare shi haramun ne ma ya ɗauki littattafan sufa ya ce zai karanta, in ji Shehu Usman ibn Fodiyo. Ya ce idan ma kuma ya ji wasu maganganu waɗanda suka ƙetare hankalin shi daga bakin sufi na gaske na haƙiƙa, sai ce to a nan kar ya masa inkari, domin inkari zai iya ja masa su'ul khatima, sai dai kar ya yi aiki da shi tunda ilimin shi bai kai ba, ya aje wa sufaye kayansu a bisa ka'idar Alƙur'ani da ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. To zan ce ta iya yuyuwa Ibnu Taymiyya ya yaƙi wani ba'ari na abin da yake yaƙa a cikin sufanci saboda ilimin shi bai kai ba. Da ya yi haƙuri ya ja bakin shi, waɗanda ilimin su ya kai sai su zo su yi magana, kamar irin abubuwan da ya ta musunta shi akan Ibn Arabi ko Ibn Arabi Al-Hatimi, Allah ya ƙara masa yadda. To idan muka gane wannan, sai mu dawo, to menene sufaye suka ba da gudunmuwa a cikin gina rayuwa? Bari mu fara daga ƙasa sai mu sama. A wannan zamanin namu, muna zamanin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shehu radiyallahu ta'ala anhu, gudunmuwar da ya ba da wajen gina duniyar wannan gaba ɗaya shi kaɗai, Allah ya ƙara masa yadda, zan iya cewa, kuma in na faɗa ban yi mubalaga ba, ni dai ban san wani malami a irin wannan zamanin da ya yi rabi Ko kwatar abin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu yayi wajen gina al'umma ba. Kuma daga nan zan tuna mana wani abu. Mu masu danganta kanmu da Shehu radiyallahu anhu, Allah ya sa dangantawar ta zama ta gaskiya. Allah ya sa kar mu zama cikin waɗanda Shehu radiyallahu anhu yake cewa ba ma cikin shi, ba ma cikin mutanen shi, isnani laysa minni wala min tariqi min shay'in. Allah ya sa ba ma cikin su. Ya kamata mu kalli Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da faɗi, ba yadda muka killace shi a matsayin shehun zawiya ba, a matsayin muƙaddamin ɗariƙar Tijjaniya kawai. Shehu radiyallahu anhu ya ba da gudunmuwa a dukkan fannonin rayuwa. Idan ka ɗauki abin da ya shafi gyaran zuciya, wannan ba sai mun yi magana ba, har ta kai ƙila wasu ma suna ɗauka aikin da ya yi kenan. Amma idan muka ɗauki sauran ɓangarori a ilimin nan na zahirin shari'a, Shehu Ibrahim shine mutumin da ya tsaya ya roƙi Allah cewa, Allah, yadda kake ba kowane waliyi karama, ka sanya karama ta ta zama sauƙaƙewar haddan Alƙur'ani a zamani na, wal taj'alani hifza kitabikal karim karamati ila ilahi azim. Kuma ba addu'a ko ce sai ba, aiki yayi haƙƙaƙa wannan manufa. Yau sai da ta kai idan kana neman adadi na mahaddata Alƙur'ani, to ba za ka samu adadi mai yawan da ya kai a cikin al'umma. Kuma ba da awa ya tsaya yayi ba, aiki yayi. Allah ya ƙara masa yadda. Ina ganin mun san dukkaninmu, musamman Shehu radiyallahu anhu ya je ƙasar Murtaniya, ya ɗauko ɗaya daga cikin malamai da 'ya'yan shi ya maido su Madina Kaulak, ya ce aikinku kawai ku karantar da 'ya'yan musulmin Madina Kaulak Alƙur'ani. Don haka Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ba da gudunmuwa wajen mutane su zama makarantan Alƙur'ani, kuma mun gani. Idan aka dawo ɓangarorin ilimi, ba wani ɓangare guda wanda Shehu radiyallahu anhu bai ɗora almajiran shi akai ba ya karantar, ya kuma tabbatar da cewa ya kawwana su sun zama manyan malamai a wannan ɓangaren. Ko ɓangare ɗaya na addini, na ilimin addini, ba guda ɗaya wanda Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya bari da bai gina al'umma akai ba. Bayan nan, idan muka dawo ita kanta harkar duniya, wanda kamar yadda na faɗa, idan an ce duniya a wurin mumini shine abin da zai taimaki wannan muminin ya gina addinin shi. To Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya kalli irin wannan ɓangarorin. Misali, Shehu radiyallahu anhu mun sani ba mutanen da yake ganin girmansu, yake ƙaddara su kamar sharifai jikokin Annabi Muhammad. Amma musamman ya yi wasiƙa su kutum da guda, tana cikin Jawahirin Rasa'il, yana kiran sharifai. Abin da ya sa yake ɓanci sharifai da kira fa, ana so a faɗa maka wani wanda ba jikan Annabi ba min babi aula. In dai zai iya faɗa wa jikan Manzan Allah wannan, kar ka yarda ka zauna kana jiran mutane su zo su ɗauko hadiyya ko sadaka su baka. Ya ce ku tashi ku yi sana'a, ku nemi na kanku. Ya ce ko da dako ne ku yi, ko da rubutu ne na sha ku yi, kowane abu da zai ba ku dama ku nemi abin da za ku rayu cikin mutunci, wanda wannan rayuwar cikin mutunci zai ba ku dama ku iya sabke wajibin addininku, ku yi. To ashe idan muka kalli ɓangarorin rayuwa, Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya nuna mana ba a zama haka nan. Wannan ta sanya duk almajiran Shehu da suka je suka zauna a wurin shi, idan zai sallamo sai musu ijaza, sai ya ja musu kunne, ko in ce sai ya musu wasici da su sana'a. Sai ya ce musu mafi muhimmanci, mafi sana'a a wannan zamanin da tafi ba wa mutum tsantsar halal wadda ba shubuha a ciki balle haram, ba kamar noma. Don haka ina jan hankalinku da ku je ku yi noma. Kuma Shehu radiyallahu anhu ba ya faɗa musu ba ne su su je su yi, shi bai yi ba. Shehu radiyallahu anhu, idan muna karanta rubuce-rubucen shi ko wasiƙun shi, zaka ga ya gama rubutu ya ce wassalam Ibrahim bin Abdullahi Yes Bikosi, a gona ne wannan wurin. Da haka yana yin wani sashen rayuwar shi, musamman in damana ta zo, a gona. Don me? Saboda a nuna maka a ɓangaren gina rayuwa da dogaro da kai, Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya yi wannan. Idan ka dawo ɓangaren mulki da diflomasiya, Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya yi alaƙoƙi da manyan gwamnatocin ƙasa, wanda a nan ina so in tunatar da jagororinmu, kira ne muhimmi, yadda muke nesantar mutanen gwamnati da sunan cewa siyasa ana kaza ana kaza, abubuwan in ka rabu 'yan siyasa za ka lalace. Ni ina ganin ya kamata mu sake kallon rayuwar Shehu radiyallahu anhu. Yayin mu'amala da shugabanni, shin ƙaurace musu yayi da sunan cewa idan yayi mu'amala da su mutanen banza ne? To shin idan ka ce na mutumin banza ne, kuma sai ka bar ce mutanen banza ne za su yi tare da shi, ku na kirki ba za ku zo inda yake ba, kuma su tiyarin ƙasa gaba ɗaya na hannun shi, me kake tunanin zai faru an jima? Wannan ƙasar kana cikinta ko ka yadda ko baka yadda ba. Don haka shugabannin nan ka raɓe su, in kana da wani alkhairi da za ka ɗora su, ka ɗora su. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu tun da yake zuwa Kano, ya zo Kano sau da yawa. Duk wannan manyan shehannan da ke Kano, gidan shehi ɗaya taɓa zuwa, gidan Shehu Man Tijjani, lokacin da ya je ta'aziyya. Amma ina ne masaukin shehu? Gidan sarki. Dukkansu suna zowa su same shi a masaukin da mai martaba sarki ya bashi. Yau idan aka samu wani almajirin shehu sai ce ni ba ruwana da fada, sai aka bar fadan sarkin garin a hannun wasu mutane ba ku ba, me zai faru da ku gobe idan sarki ya yi doka? Bayan nan Shehu radiyallahu anhu a Najeriya ya yi alaƙa da shugabannin ƙasashe waɗanda ma ba musulmi ba, kamar Yakubu Gowon da Ironsi. Kafin Yakubu Gowon, Shehu radiyallahu anhu ya yi, akwai hoton shi da ake yadawa da Ironsi, har ya kawo masa wata takarda yana sa hannu. Sai ake cewa wai wannan lokacin ya zo ta'aziyyar su Sardauna ne. Sai wani masani ya ce a'a, hoton ya nuna maka ba ta'aziyya ne Shehu Ibrahim ya zo ba, ya zo ne mu'amala tsakanin shi da shugaban ƙasa. Ya ce domin littafin da aka ba shi ya rubutu, a ka'idar irin wannan manyan wuraren, idan a littafin ta'aziyya ne, a tsaye ake rubutu a littafin. Amma duk littafin da aka maka a zaune ka rubuta a visiting book din wannan, to ziyara ce ta wani personal alaka, ba ta ta'aziyya ba. Da aka tunda aka shewa a zaune yana sai na kan littafin, ba littafin ta'aziyya ba ne, littafin ziyara ne. Da aka shehu yayi alaka da irin su shugaban ƙasar Ghana Nkrumah. Da aka me nake sai in nuna mana? Shehu radiyallahu anhu har a harkar diflomasiyya da gwamnati bai kame hannun shi ya ce a wannan harkar mutanen duniya ba ne. Ya ba da gudunmuwar shi, ya kuma nuna ya ya kamata al'umma su zama. Kuma dukkan abin da ya shehu ya ce yayi ne don mu, yayi ne don mu. Wa ubrizu lil jilil jadidi misala, wannan new generation din da yake zuwa, ina so in nuna musu ya ake rayuwa. To wannan idan muka ɗauki gudunmuwar da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ba da wajen gina wannan rayuwar duniyar a matsayin shi na shehun sufanci. An nuna mun lokaci, ba dama in wuce gaba, amma zan ɗan kira suna ko ɗaya. Misali, idan ka koma tarihin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da yayayi rayuwa, za ka samu gudunmuwar da ya bayar da gudunmuwar da almajiran shi suka bayar, ɓangaren gyaran zuciya, ɓangaren karantar da dukkan fannonin ilimi, ɓangaren mu'amala da sarakuna. Ɗan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala, Shehu Muhammadu Kabir, a faɗan rikicin, ko in ce jihadi da wasu azzaluman shugabanni, a nan yayin shahada. Don a nuna maka idan sun ka gyara zuciya a zawiya, suka karantar a makarantu, suna shiga kowane ɓangarorin harkar rayuwa. Shehu Usman bin Fodiyo a Najeriya baka buƙatar sai an faɗi da shi da ƙanan shi da ɗan shi da almajiransu wane gudunmuwa suka ba wa Najeriya da musulunci a wannan yankin. Yau ta kai duk inda wata fadar mulki take, za a ce hasana ce min hasanati Sheikh Usman bin Fodiyo. Idan ka ɗauki in ka yi gaba irin su Abu Hamid al-Ghazali, Allah ya ƙara musu yadda, da gudunmuwar da suka bayar wadda har abada duniyar musulunci ba za ta wadatu daga abin da su al-Imam Jalaluddin Suyuti, Abu Hamid al-Ghazali suka yi, da irin al-Imam Jalaluddin Suyuti da wannan Salahuddin al-Ayyubi, abin da ya kawo a daular Atrak da abin da ya kafa ya bar wa musulunci wata izza mafi girma a duniya.
Sufi ne. To irin sunan suna nan ba iyaka, wanda da za ka cire gudunmuwarsa a duniyar musulunci, za mu ce maka baka bar wa duniyar musulunci ko abu ɗaya da zai alfahari da shi ba. Da haka ashe sufaye, kamar yadda aka faɗa, su suka gina duniya. Wannan abu ne ma'alumin bi darura, banda lalacewar fitira ɗin nan da aka samu. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya bar mu a wannan manhaji na sufaye, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu albarkan su, Allah ya ba mu ikon bin sawayen su gwargwadon abin da zamu iya yi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren haziƙin malamin addinin musuluncin nan, wato a Sheikh Imam Munir Adam Koza kenan aka saurara yayin da ya gabatar da muhadara ta musamman akan yacce ainihin 'yan ɗariƙu da sufaye suke tun kafin zuwan Wahabiya, Salafiya, Izala, ta yacce aka yi su suka yaɗa addinin musulunci a wa'annan nahiyoyin namu da sauransu, wanda daga baya yanzu Izala ta zo take ƙoƙarin ta dinga nuna wa mutane cewa ai ba ma asalin musulman kirki ba ne ba, da sauran dai bayanai dai da aka ji da a Sheikh Munir Adam Koza ya kawo. To Allah ya ci gaba da ɗaura mu akan hanya madaidaiciya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.